أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين البشير النذير السراج المنير وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, ya samu wanye lafiya. ‘Yan uwana, da yawa mutane suna sakaci, suna yin wasarere, suna sarayar da abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan wata mai albarka. Sai ka ga mutum ya bi limami sallah ta tarawihi, ya yi sallar isha, ya yi tarawihi, amma ba zai bari limamin a idar tare da shi ba. Ƙila yana da wani uzuri ko zai je wasu abubuwa nasa, kawai sai ya katse, liman bai gama ba shi ya gama. Wasu kuma za ka ga a'a, za su ƙarasa tarawihin amma shafa'i da wutiri, ko in ce wutiri, sai su ƙi tsayawa a ƙarasa da su, sai da tunanin wacce wani suka je gida da daddare za su yi, wanda wannan babban kuskure ne, suna sarayar da abubuwa masu muhimmanci. Al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito hadisi daga Abi Dharr al-Ghifari, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Man qama ma'al imami hatta yansarifa," ya ce, "kutiba lahu qiyamu laila." Duk wanda ya tsaya ya sallah tare da liman a cikin wannan wata mai albarka, kuma bai tafi ba har ya tsaya har liman ya idar, hatta yansarifa, har liman ya kammala gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kutiba lahu qiyamu laila, za a rubuta masa lada kamar ya tsaya ne gabaki ɗaya daren. Kaga kayi tsayuwa ne bata wuce ta awa ɗaya ko awa 1 da 'yan mintuna ba, amma ka samu tagomashi na ladan ka tsaya gabaki ɗaya tsawon daren. Wannan abu ne mai muhimmanci da wasu suke wasa da shi da zummar neman lada, domin wani yana takaitawa iya tarawih ne ya ƙi yin wutiri da zummar idan ya je gida zai ƙara yin wata tsayuwar daren sannan yi wutirinsa. Wasu kuma suna yin a'a, suna jinkirta wutirinsa ne sai ƙarshen dare. Duk wannan abu ne mai kyau, amma la'akari da wannan garaɓasa daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya ce man qama al Imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila, ya kamata a ce mutum ya tsaya da liman tun daga farko har ƙarshe. Idan ya je gida zai iya ƙara yin wata tsayuwar kamar yadda malamai suka yi bayani, amma ba zai ƙara yin wani wutirin ba, domin la witra na fi laila, ba a yin wutiri biyu a dare ɗaya. Idan ya wannan wutirin ya ishe shi, idan ya je gida zai ci gaba da yin sallar sai yi ta raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu, ba zai ƙara yin wani wutirin ba, domin me ya samu waccan garaɓasa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya faɗa, ya ce duk wanda ya tsaya tare da liman tun daga farko har liman ya idar gaba ɗaya, to za a rubuta masa ladan ya tsaya dukkan wannan dare. Kar ya sake ya wasa da wannan garaɓasa. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa mu wanye lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.